Idan yaronka baya jin Hausa, ba gwaninta ne ba. Ya kamata mu taru mu koya ma 'ya'yanmu da za su taso su riƙe mana wannan yaren namu har baɗin baɗaɗa. Daga haihuwa na zuwa girmana, na tashi a cikin 'yan uwana masu adon dawaki da raƙuma, masu alkyabba da rawunna. Muke da kaftani, muke da walki, muke da kalangu, muke da kakaki. Muke da tuwo da masa, ga dambu ga fate, mu girka fankasau da miyar taushe, ga mu da kuka da karkashi. Ga matanmu kyawawa masu aji, ga iya wanka da jan aji, ga tsafta da iya gyara gida, ta zamo amarya, ta zamo uwar gida. Ga mazanmu masu ado da tazarci, su sanya babbar riga da maraice, su sanya turare su zo zance, kamar su samu makanci. Rubutacciyar waƙa yana taka rawar gani a adabin Hausa, musamman a wurin faɗakar da mutanenmu don sanin al'adunmu da sanin tarihi na abubuwan da suka faru a zamanin da. Rubutu na rubutacciyar waƙa a zamanin da da yanzu in aka duba ba za a iya misaltawa ba, saboda a zamanin da yawancin mutane sun yi rubutu ne da tsantsar Hausa, Hausa wadda ke da inganci. Amma yanzu saboda zuwan boko mun gauraya shi, ya zama yanda za mu ga ba za mu iya rubutu for like ɗan lokaci ba kafin mu sa Turanci a ciki. Ko a cikin maganar mu ma, like yana nunawa cewa da yawan mu ba za mu iya magana gaba ɗaya ba tare da mun saka Turanci a ciki ba. A ganina abin da ya sa mutane ke haɗa Turanci da Hausa wurin rubutunsu, wato Ingausa, shine saboda boko ya zo kuma mun ɗan fara manta yarenmu. Da ƙyar za ka ga ma mun yi magana na minti 5 ba mu sa Turanci a ciki ba. So shi ya sa ya fi mana sauƙi mu rubuta Turanci sai mu ɗan sako Hausa a ciki. Hakan yana taimakawa matasa wurin koyon yaren, amma akwai buƙatar mutane da yawa su dinga rubutu da tsantsar Hausa. Akwai waɗanda ba sa rubutu sai dai kawai su yi waƙen haka nan. Akwai kuma waɗanda dole sai sun zauna sun rubuta, sun yi research, watan bincike, sun gano me ya faru a da, ya wannan ya yi nashi rubutu, saboda su yi ƙoƙari su yi abin da zai zama mai inganci kuma zai faɗakar da al'umma. Rubutacciyar waƙa da kuma adabin Hausa a jimillan shi yana da muhimmanci a rayuwar Bahaushe, saboda da zuwan boko al'adunmu da yawa sun ɗan fara gushewa, muna ɗan manta abubuwa. Za ka ga ma wasu za su tashi ma sai a ce 'ya'yansu gaba ɗaya ba sa jin Hausa. Amma da irin rubuce-rubucen da mutane ke yi yana ƙara nishaɗantar da mutane ta yadda za su so su ji. Idan na ji wani abu a cikin rubutacciyar waƙa, ina son in ji, okay, meye ma'anar shi a harshen Hausa, ya zan san abu kaza? So sai in je in tambayi iyaye ko kakanni akan, okay, meye abu kaza? Daga nan kuma kun ga ya ƙara ma mutanen mu ilimi da sanin abubuwan da suke a cikin al'adar mutum a zamanin da. A ganina, duk wanda ke so ya fara rubutu irin na rubutacciyar waƙa, wato shi poetry na Hausa, ya kamata ya je ya yi bincike, ya karanta littattafai na Hausa, a karanta poetry wanda mutanen da suka rubuta, mu iya karin magana, sannan kuma mu san salon magana na Bahaushe. Wannan shi zai taimaka saboda ingancin rubutun da mutum zai yi.